Sun saba yin kumbiya kumbiya, a kawo doka, in sun gama ta shiga ba, su je a zauna ofis a yi ta forgery, a je a yi ta ta fita a gazetin ɗinta bayan majalisa ba da ganta ba. To kuma haka project da yawa, abubuwa da yawa. Yanzu nan kwanan nan an kawo mana bill wai na yin cocoa marketing board. Ina cotton? Ina marketing board na shinkafa? Ina marketing board na alkama, na grains, kamar da muka saba da? Babu. Mun fara kunkuni, aka ƙi ma an karanta mana a majalisa gashi, amma an yi gabatar da shi a yi. Ban san ko suna kumbiya kumbiya ba. Tunda sun saba yin kumbiya kumbiya, a kawo doka, in sun gama ta shiga ba, su je a zauna ofis a yi ta forgery. Kaga ba hatsari da wuce wannan. Ba zuwa na National Assembly uku kenan, amma taɓa ganin abu lalatacce irin wannan lokacin ba. Kakarwa aka yi ya mana kisan gwani, kamar yadda aka yi mana kisan gwani wajen yin project da ƙarasa ayyuka.
To ranka daɗe, idan muka ɗan waiwaya baya game da batu da kake na ƙasa, al'ummar ƙasa ko in ce talakawa sukan ɗan ji sauƙi-sauƙi a cikin wannan tafiya ta gwamnati nan, amma kamar kai ka ɗan soki gwamnatin game da ɓangaren abinci, suna ɗan samun sauƙin abinci yanzu ba kamar lokacin baya ba.
Eh to, wannan abun da gwamnatin tarayya ta yi da gangan ta yi don ta kashe manomanmu. Mu muke ci da Najeriya, manomanmu a nan mu muke ci da Najeriya. Mun samu masifar 'yan ta'adda suna zuwa suna hana noma. Maimakon a mai da hankali wajen hana 'yan ta'addan nan, sai aka zo ake so abinci ana karyawa, ana sayo abinci ana karyawa. To kuma sannan kuɗin taki an tsawwala. To ka sai taki da tsada, ka zo kai noma, ko kuɗin noma ba za ka iya maiwa ba, ka faɗi huɗu za ka yi. Saboda haka wannan kisan gwani ake wa mutanenmu. In ana so a taimaka abinci arha, na farko a hana ta'addancin nan, na biyu a sauko da taki, a sa subsidy a taki ya kas ya karye, ko a baya kyauta kamar yadda gwamnatin baya suka dinga yi. Lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ai kyauta ake ba da taki, a ba da kayan noma, a ba da kayan kaza kyauta. To duk mutumin da ya samu wannan ya noma, to ko nawa ya sai a kayan abincinsa bai faɗi ba, arha ce. Kuma baɗi ma wani zai shiga noma, wani ma ya ƙara shiga noma, wani ma ya ƙara shiga noma, sai ka ga mun ci gaba da ci da ƙasar, mun ci da kanmu. To haka dole in soki gwamnati akan abinci ya yi sauƙi ɗin nan, ai ba da artificial ne, ƙaƙarwa aka yi ya mana kisan gwani, kamar yadda aka yi mana kisan gwani wajen yin project da ƙarasa ayyuka. Aikin hanyar Abuja zuwa Kano ɗin nan yaushe aka fara? Tun Babangida ya yi mana aikin nan, aka zo aka ba da shi. Daga baya har Buhari ya hau shekara 8 ɗin, sai da ya sha rantsuwa akan wallahi sai ko za a gama ba, gashi ba a gama ba. Yanzu sun zo sun ce za a gama zuwa ƙarshen shekara nan. Na shi kana rantsuwa a rediyo, wallahi ba za a gama ba, gashi nan ba a gama ba. An yi ta nan yadda take, wanda daga nan zuwa Kaduna shi ma shekara tsallakawa ba inda suka gama, sai bayan da aka gama. Kisan gwani ake mana. Hanyar Maiduguri zuwa Kano tun Abacha aka bayar, ba a gama ba. Hanyar Katsina tun Yar'Adua aka bayar, har yanzu ba a gama ba. Duk hanyoyin ba a gama, amma yanzu an ɗau kuɗi tiriliyan 15 da wani abu, an je ana hanyar Lagos Badagry. Mun je mun ga yadda aikin ake aiki kamar aljanu, duk kuɗin mutan suke tafiya. Wannan hanyoyin da suka fi wancan muhimmanci an ƙi saboda anan ne. Kaga to kuma haka project da yawa, abubuwa da yawa. Yanzu nan kwanan nan an kawo mana bill wai na yin cocoa marketing board. Ina cotton? Ina marketing board na shinkafa? Ina marketing board na alkama, na grains, kamar da muka saba da? Babu. Da haka mun fara kunkuni, aka ƙi ma an karanta mana a majalisa gashi, amma an yi gabatar da shi a yi. Ban san ko suna kumbiya kumbiya ba. Tunda sun saba yin kumbiya kumbiya, a kawo doka, in sun gama ta shiga ba, su je a zauna ofis a yi ta forgery, a je a yi ta ta fita a gazetin ɗinta bayan majalisa ba da ganta ba. Kaga ba hatsari da wuce wannan. Ban taɓa ganin gwamnati, ban taɓa ganin lokacin da ake irin wannan abubuwa a rayuwata ba. Zuwa na National Assembly uku kenan, na uku kenan, amma ban taɓa ganin abu lalatacce irin wannan lokacin ba. Da haka nake fatan Allah in ya kawo zaɓe ya samu rinjaye. Rashin rinjaye ba ƙaramin abu ba ne, da kuma rashin zuciya na wasu. Don ba rinjaye ba, rashin zuciya na wasu. Kana ɗan arewa, bai kamata kowace jam'iyya kake ka bari. Haka muka yi lokacin da ne Senate, haka muka riƙa mu muna marasa rinjaye lokacin muka riƙa juya majalisa, saboda mun samu masu kishi a wajen masu rinjaye, muna juya majalisa sai abin da muka ce.
To distinguish, me ya sakonka ga 'yan Najeriya a wannan yanayi, musamman na ƙarshen shekara?
To, da farko na addu'a da Allah ya sa mu shiga sabon shekarar a sa'a, kuma abubuwa da suke tsawwala mana Allah ya kawo mana sauƙin su. Abubuwan da muke tsoro Allah ya mana maganin su, wanda muke so Allah ka tabbatar mana da su. Sannan kuma sai mu hattara, hattara, a kawo zuciya kusa, a kawo hankali kusa.
A faɗakar da mutane, a musu jawabai su fahimci akan maganganun da muke muna yin su tsakanin da Allah ne, ba mu muke tsoro ba, muna tsoratarwa al'ummarmu da talakawa ne. Ni yanzu in aka yi magana ta ko ni ko kai ko wani abu, ai muna sana'ar mu mun tsallake, muna da abin yi. Ni ɗan kasuwa ne, ina da abin yi na kasuwanci, kai kana da aikinka da sauransu, wannan yana shi. Amma akwai mutane bajije da ba su da abin yi. Da haƙiƙa akwai buƙatar faɗakar da su in mun zo yin abu mu yi tsakaninmu da Allah, mu yi yadda za mu karɓi kanmu. Ba abun kunya da zai faru a Najeriya nan a ce yanzu an zo zaɓe, duk kishin da Kwankwaso yake gwada al'umma, a ce jam'iyyarsa ba a yi mata ta samu ƙuri'a aƙalla 90% na Kano ba. Ba abun kunya da ya wuce wannan, ba rashin godiya da ya wuce wannan. Duk maganar bambancin jam'iyya, kama ga wayansu da rashin kishi da rashin tunin ciwon kai sa ake ba shi shiga rediyo zage shi bayan alherin da yawa Kano, bayan fito da mu da ya a Najeriya, ya saya mana martaba da mutunci. Don haka ni na nasiha ga duk shugabanni da jagorori su faɗakar da mutane akan Allah ga annabi mai hattara, mai shiga taitayin mu akan lamarin nan. Akwai hatsari, ina hango shi kai zo mana. Wannan shine abin da zan nasiha da zan mutane da kuma fatan alheri. Allah ya sa mu shiga wannan shekara lafiya.